Siyasa a yau. Shirin Siyasa a Yau shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga nan tashar DITV da Alheri Radio, wanda yakan tattauna dangane da abubuwan da su shafi al'amuran siyasa, al'amuran yau da kullum da shafi shugabanci a kowane mataki, tun da kan matakin gwamnatin tsakiya, jihohi da kuma ƙananan hukumomi wanda su suka fi kusa da al'umma, wanda muka dubi abubuwan da suke faruwa, walau ya shafi dambarwan siyasa ko kuma ya shafi cigaba a siyasa ko kuma abubuwan da suke faruwa bisa tsarin doka da kuma abubuwan da ya kamata a ce al'umma sun fahimta inda aka dosa akan al'amuran da ya shafi ƙasar nan da kuma ita kanta siyasar kamar da a yanzu muke cikinta. Kuma kamar da aka sani, shirin kan ba al'umma dama, mukan zanta da su, mu ji ra'ayoyinsu, kana kuma mukan gayyato masana masu sharhi akan al'amuran da kullum, 'yan siyasa ta kowane ɓangare, shugabanni, don mu zauna da su a wannan ɗaki don mu tattauna da su kai tsaye bisa abubuwan da za mu tattauna, wato maudu'in da muka sa kenan, dangane an samu mafita akan al'amuran da aka sa a gaba na siyasa da kuma al'amuran da kullum baki ɗaya. Domin haɗin kanmu a kodayaushe shine samun nasarar ci gaban nan ƙasa da kuma aikace-aikacen da aka sa a gaba. Da fatan Allah mana jagora. Yau a cikin shirin na Siyasa a Yau, Abdullahi Abbas Kaura ne zan gabatar da shirin kamar da ya kasance a yau 1 ga watan Janairu na shekarar 2026, sabuwar shekara kenan wanda al'umma ke faɗi. Kuma kafin zuwan shekarar za ga ana ta waiwaye da akan ce a ran tafiya bisa abubuwan da suka faru ta kowane ɓangare na jin daɗi ko akasin haka, ko kuma batun siyasa, sai sayan sheka, batun waɗanda aka rasa, batun jagoranci na ƙasan tun da kan masu zartaswa, shugaban ƙasa kenan, gwamnoni da ministoci, da kuma masu dokoki da shafi yan majalisun dokoki na tarayya, sanatoci, dattawa kenan na tarayya, kana kuma da na jihohi da kuma na ƙananan hukumomi wanda ya shafi tun daga kan kansila ya kai ga shugaban ƙaramar hukuma, wanda kusan kowanne fanni na gwamnati mukan dubi abubuwan da suke faruwa, kuma kowanne a bashi haƙƙi shi, muhimmanci shi, sannan kuma a san ina aka dosa. Kusan abin da ya kamata kenan a duba. Kuma za mu dubi abubuwan da suka faru a baya, wanda kaɗan daga ciki akwai batun abubuwa da ake ta faɗi na sosayin sheka, akwai abubuwa da ake faɗi na batun harajin nan, kuma ana batun za a ɗabga shi a yau, ina yiwuwarsa, batun tasirin waɗanda aka zaɓa, musamman 'yan majalisu, sanatoci, shin abubuwan da suka yi ya haifar da mai ido? Ga shi ana dusan wani lokaci zaɓe na da 'yan shekaru, kana kuma da batu da a baya aka so a ɗauko na a ce za a rage lokacin zaɓe maimakon 2027. A baya an yi magana kafin a shiga wannan shekara cewa za a dawo da shi 2026, duk da ana ta muhawara kuma abun bai gama tabbata ba. Al'ummar ƙasa kuma suna ta bayanai da sauran 'yan siyasa cewa hakan zai iya yiwuwa ga kuma tsarin yadda yake a mulki. Sana kuma duk da an ba da hujjoji na cewa idan aka yi zaɓen nan aka dawo da shi, to za a samu sarari na gyara wasu kurakurai ko kuma zuwa kotuna da sauransu, duk da masu sharhi akan al'amuran da kullum da kuma masana suna ta dubi akan rashin yiwuwar haka. Wanda kuma a shekarar baya ɗin nan mursa ɗaya da cikin jagora wanda tun kafin mulkin soja muka yi maganar jamhuriya ɗin na siyasa, ya yi shekara 8 yana mulki, kuma da shi aka tabbatar da haɗaka ya zama to APC, wato Janar Muhammadu Buhari marigayi, wanda za mu yi waiwaye akan rashin da aka yi da batun harajin nan da batun tsaro da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ta wani da irin matakan da ake ɗauka, shin ya yi tasiri, da kuma irin wakilan da ake zaɓa, shin sun haifar da ɗa mai ido ko kuma abin da ake so yi sun yi, mai al'umma kuma za su ci, da dai sauran abubuwan da za mu tattauna a yau. Da kuma yanzu Allah ya samu shiga sabon shekara, za mu fatan alheri a cikin shirin. To kafin gabatar da bakon, za mu ratse domin mu ashi wannan sako, alabashi idan muka dawo sai mu dora ga wannan sako.
Siyasa a Yau.
Siyasa a Yau. Siyasa a Yau.
Haka yake, saurari shirin Siyasa a Yau na tashar DITV Alheri Radio a kan mita 97.7 daga ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 11 cir, tare da mai gabatarwa Haruna Ibrahim Nasarawa. Duniya labari, a'a ba duniya ba ce labari, abin da ke cikinta shine labari. To saurari wannan shirin na Siyasa a Yau, shirin da ya ƙunshi siyasa kai har ma da al'amuran yau da kullun na jama'a. Ina aka dosa, me ke faruwa a siyasa, shin daɓe ya jima kuba ko kuma a'a an ji shiru mai kalangu ya faɗa rijiya, wai ma abin tambaya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko kuma a'a, Shin bata rinu ba ta sake shuɗi? An gani a ƙasa ko dai kallo ya koma sama? Kar ku damu, duk amsar ku na a cikin wannan shirin na Siyasa a Yau na tashar DITV a duk ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11. Lallai abin nema ya samu, matan makaɗi ta haifi kalangu. Idan siyasa allo ce, to abin da ka rubuta shi zaka wanke. Idan siyasa tamkar tsalle ce, to a tafiya za a gane na kowa. Walƙiya ke tona asirin mai loma. Kai dai saurari shirin Siyasa a Yau na tashar DITV, kar ka sake a baka labari. Kuma ƙofa a buɗe take ga duk masu sha'awar shiga shirin na Siyasa a Yau domin tattauna abubuwan da suka shafi siyasa ko al'amuran yau da kullum, ko kuma a tallata ka da manufofinka, ba ma a jihar Kaduna kaɗai ba, ko ina a faffaɗin Najeriya. Washin ta ina ne ake kwama talar kwaɓi a siyasa? Kai dai saurari shirin Siyasa a Yau na tashar DITV.
Siyasa a Yau.
Siyasa a Yau. Siyasa a Yau.
To madalla, barkamu da dawowa. Bar mu je kai tsaye a cikin shirin. Za mu dubi Allah sa mu shiga sabon shekara, ina makoma ƙasar nan. To babban bakon namu a cikin shirin namu na yau na musamman, wanda shine zai zama to bako na farko a cikin shirin da muke gabatarwa na yau sabon shekara da ya ga wata, za mu fara gabatar da shirye don ba da muhimmanci ga wannan lokaci da kuma wannan shekara da kuma wannan rana na 1 ga wata da kuma waiwaye da za mu yi. Shine ba bako ba ne, amma kuma yana da ƙoƙari na ganin ya yi sharhi akan al'amuran da kullum da kuma siyasa, ba ma siyasan Kaduna ba, siyasan Najeriya baki ɗaya, wato Honorable Umar Ibrahim Mai Raƙumi, wanda shine babban sakatare na jam'iyyar Labour Party na ƙasa baki ɗaya, kuma mai sharhi akan al'amuran da kullum. A yau za mu kusanta da shi a cikin shirin a matsayin rana ta farko a sabon shekara. Yalla bai, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da fata an zo lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Ya sabon shekara?
To mun gode ma Allah.
Shi ne farkon abin tambaya.
Yake wannan gaskiya ne.
To Allah mana jagora.
To amin ya hayya.
To kafin mu je ga wasu waiwaye, bar mu dubi makoma ƙasar nan. Gashi an shiga sabon shekara. Na farko me zaka fara duba?
To a farko dai godiya za mu yi ga Allah da ya ara mana rai da lafiya da muka ga shekaran da ta gabata ko shekarun da suka gabata. Mun gode ma Allah. Waɗanda kuma suka shiga cikin iftila'i a shekarun ta baya, to muna fatan Ubangiji Allah shi yaye masu, mu ma kuma Allah shi daɗa kare mu ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suka riga mu a shekarun baya, wannan shekaran ta baya da kuma shekarun baya, Ubangiji Allah ka ji kansu da rahama. Mun san gidan nan an yi rashi, to Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya yafi mashi, Allah ya ƙara ma masu gidan haƙuri da 'yan uwa da abokan arziki. Ƙasan ma ta yi rashi, to ita ma muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara mana haƙuri ya kuma ji kan magabata. Sannan muna kuma fatan Allah ya sada mu da alkhairi a wannan shekara. Itila'i da bala'o'in da suka faru a ƙasa na kutse da ƙasashen waje suke yi mana, dalilan da ya sa aka samu wannan yanayin, to muna fatan Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshensa. Allah ya sa mu samu zaman lafiya a ƙasar nan. Za a shiga cikin hurumi ne da dambarwa na siyasa, wanda yake kusan ita take kawo mafi yawan matsaloli a ƙasar nan da damuwa, wanda yake kuma ba wai a ƙasar nan ba, a duk duniya, duk inda ka ga ana tashin hankali, to akan maganar neman mulki ne, shi ne yake kawo tashin hankali.
Ba daɗi.
To 2026 an shiga tsakiyar, ana tsakiyar kogin Siyasa ne na neman mulki, wanda suke kan madafin iko suna so su tabbatar da sun riƙe, sun dawwama akan kujerun.
siyasa.
Waɗanda kuma suke a waje suke ganin ya kamata a samu canji, to su ma suna nan sun yunƙuro, ko muna nan mun yunƙuro mu ga cewa an samu ingantaccen, an samu canji A madafun iko daban-daban, waɗanda inda za mu iya yi za mu sa hannu, a inda za mu iya shigo za mu shigo.
Canji. Za ku shiga.
To muna fatan Ubangiji Allah ya sahale mana, kuma Allah ya sa a yi zaɓuɓɓukan da za a yi a nan gaba a lami lafiya.
Amin.
Ina ma al'umman Najeriya a farin cikin shiga wannan sabon shekara, kuma.
Kuma ina ma wannan gida mai albarka farin ciki da godiya da ya sa ni na ɗaya daga cikin baƙi na farko da suka shigo wannan gida don su yi tsokaci akan abin da ya shafi ƙasar nan. Ina fatan abin da za mu tattauna, Ubangiji Allah ya sa albarka.
Amin.
Allah ya sa kalamun da za su fito daga bakinmu ya kasance Allah ya yarda da su, kuma su shiga kunnuwan Allah ya amince da su da za a amfani da shi bisa doka da oda na ƙasa in Allah ya yarda, insha Allah.
Al'umma. Bisa doka da oda na ƙasa da ya shimfiɗa. Na'am. To Allah mana jagora.
Amin.
Bari mu dubi waiwaye za mu yi fatan alheri da kai dama shine muhimmi. Idan muka yi waiwaye, abubuwa da dama sun faru.
Na'am.
Kamar da ce wannan gwamnati tana da falle uku: tarayya, jihohi da kuma ƙananan hukumomi.
Na'am.
A duk lokacin da mai girma Tinubu ya shigo, akwai batun da ake ta magana na baiwa ƙananan hukumomi 'yancin kai, wato autonomy, wanda suna da dama ga kuma irin ayyukansu. Muka ji kotun koli ta ba da dama bisa salin shugaban ƙasa, amma kuma har yanzu ana tagar wasu jihohi da gwamnoni ana ta kaiwa, kuma har ya kai ga a ƙarshe shi mai girma shugaban ƙasa na ganin wani ɓangare akwai raini a ciki. To amma ya ka kalli, bari mu fara da shi batun samun 'yancin nan da kuma yadda ya gagara a wasu jihohi.
To, wannan tambaya ka yi ta a kusan mahallinta ne, saboda Allah ya ba ni dama na taɓa zama zaɓaɓɓen shugaban ƙaramin hukuma na Kudan, kuma na yi mataimakin shugaban ciyamomi na ƙananan hukumomi, wanda yake na samu yin ma'amala da gwamna da kuma ainihin su ciyamomin. Mun san damuwanmu. A hakikanin gaskiya babu wani abin da ya faru a ƙasan nan da talaka zai ce san barka fiye da ba ƙananan hukumomi 'yancin gudanar da al'amuransu, ba ma kamar ta ɓangaren kuɗi. Mutane suna bani dariya, sai su ce ai ƙananan hukumomi ana cin kuɗi, ana yin kaza, ana yin kaza.
To. Babu ka'ida ana fitar da su.
Ba a duk waɗannan abubuwan ana faɗan su. To ka faɗa mu a wayauna irin almundahanan da ake yi a gwamnatin tarayya, shugabanni da ma'aikatan gwamnatin tarayya, irin ɓarnan da suke da dukiyan ƙasa, ina tabbatar maka abin ba a misaltawa.
Tarayya, ƙasa.
Idan ka zo ga gwamnatin jiha, irin ɓarnan da ake yi a gwamnatin jiha na dukiyan al'umma, duk gwamna in ya zo ya wuce sai ka ji ana cewa biliyoyi kaza sun ɓace.
Kaza.
Amma har yau, har yanzu, tun kafin in yi ciyaman har na zo na yi ciyaman, har na sauka, wasu kamar guda uku ko huɗu suka zo suka hau suka yi. Ni ban taɓa jin yau an ce ga wani ƙaramin ciyaman na ƙaramin hukuma da aka kama aka ce gashi ya yi wani mummunan ɓarnan da ta da hankali ba.
Kuma, Ayya.
Me ya kawo haka?
Shi ne.
Abin da ya kawo haka shine ɓarnan da ake ganin ko ake zaton shugabannin ƙananan hukumi suna yi ba daga gurinsu ba ne, daga gwamnatin jiha ne da take riƙe da kuɗin.
Suna yi.
Ƙaramin hukuma a kaman jiha na Kaduna da na sani
Eh, misali, eh.
suna banda gwamna da yake sa musu ido, akwai ministry na local government da take sa musu ido, akwai Local Government Service Commission da take sa musu ido, akwai Local Government Audit da suke sa musu ido. Waɗannan guraren dukkan waɗannan mutanen babu wanda baya ta sa hannu a lalitan ƙaramar hukuma idan an turo kuɗin.
Lalita idan an turo.
To sai ka gaya mun menene ƙaramin hukuma take yi? Abin da ake cewa ƙaramin hukumar za ta yi, ba kuɗin ne ya zo ya yawa ba. Shi talaka a ƙasa fa ba yawan kuɗin ba ne, A'a, biyan buƙatan ne.
Biyan buƙata.
Buƙatan talaka a gida, a ƙauye, a ce ka bashi yaran shi za su je makaranta, malamin makarantar kana biyan shi albashi.
Na'am. Na'am.
Ba fa kana so ka ba ɗansa wani abu ba ne, ko ka bashi tuwo ko ka bashi wani, a'a, zai gyara ma ɗansa kayansa, zai sa mashi uniform ɗin shi, zai bashi takarda, zai zo.
Haka shi zai kwanta.
Amma malamin ya zo, ba za a biya malami kuɗin, ba za a biya malami kuɗin albashi ba.
Akan lokaci ba.
Asibiti, ba ƙauye iyakan fa abin da yake buƙata kenan. Ba shi da lafiya, ya je asibiti, ya samu likita, likita ya ce mashi kaza ne, ya auna jininsa ko ya auna abin nan nasa, wani abin nan nasa, duk dai abin da ya kamata ya bincike shi, ya ce kaza ne ke damunka, ga maganin da za ka je ka saya.
Likita. Musamman.
Ba fa wai ka bashi kyauta ba maganin, a'a, ya sayi maganin.
Duk da ana cewa ana ba da kyauta ta wani ɓangaren.
Ka bar wannan maganan, ƙarya ce.
Haƙƙin gwamnati, eh.
A ce gashi babu likitocin. Asali ma yanzu duk ƙauyen da ka je za ka ga an samu wani ɗaki, wani ya ɗan iya, tsoho ƙila nurse ne, ya ɗan iya kan abin da zai yi, ko ya yi ritaya ya wannan, to ya zo ya buɗe gurin nashi, ya buɗe asibitin nashi.
Ya buɗe. Ya buɗe.
Nan ne za ka ga mutanen sun kowace mazaɓa. In ka tafi sai ka ga a garin nan, a ɗan babban garin, an ɗan samu ɗan guri da ake cewa wani likita yana zuwa.
Akwai, eh.
Likitan nan fa nurse ne. Me talaka yake so? Ɗan kwalbatin da zai tsallaka kekensa ya zo ya yi ziyara, ya je ya ce ma 'yan uwa da abokan arziki barkanku ko suna ko ta'aziyya ko gona hanya, jakinsa ya kawo kaya ko mashin ɗinsa ta wuto.
Ko ta'aziyya ko gona hanya. Hanya. Eh.
Kwalbatin ba za a yi ba. Sai me kuma talaka yake nema? Ya zauna lafiya. Ba wani abin da ba ƙauye da talaka yake so, lokacin noma ya je ya nomansa, lokacin cire kayan amfanin gona yayi ya je ya cire kayan amfanin gonansa.
Zai noma.
Me ake yanzu? Ina tsaron? Ina malaman shugabannin tsaron? Ina mutanen jami'an tsaron? Ba su, Alhaji. To ta yaya za mu zo mu ce wai akwai gwamnati a gurin talaka?
Musamman ƙananan hukumomi su suke kusa da al'umma.
Ai ba ta ne.
To idan aka ba su wannan gashin kai, to me zai haifar kenan bisa wannan matsalolin da ka shimfiɗo?
Abin da zai tabbatar shine idan ƙaramin hukuma suka samu gashin kansu, ina tabbatar maka za su samu al'umma za su samu, na ɗaya za su samu ingancin ilimi, na biyu kiwon lafiya zai inganta, na uku tsaron nan da ake magana ake cewa wai ba shi, ƙarya ce, akwai, amma sakaci ne.
Eh. Na'am. Na'am.
Ba da daɗewa ba lokacin da muke duk wata muna yin mitin da jami'an tsaro, za su zo su faɗa mana a'a ai kaza lokaci kaza Fulani za su zo.
Na'am.
Dama abin da muke damuwa da shi a lokacin nan, Fulani za su taso idan kaka ta yi, to za a yi ƙoƙarin a ga an kau da amfanin gona, an yi wani.
Na'am. Eh.
Kafin su zo an samu labari, ƙaramin hukuma ta samu labari. Za a san ko dai a gaya ma a ƙungiyoyin manoma su sauri su kau da abin nan nasu, ko kuma a tura 'yan Miyetti Allah su sauri su je su samu waɗannan mutanen su ce in sun zo su kauce guri kaza.
Na'am. Makiyaya.
A ɗan samu ɗan abin da za a ba su na shan ruwa su wuce gurin, ba za a zo a samu wannan damuwan ba. A gari, a kowane ƙauye, waɗannan jami'an tsaro da ake da su a local government suna da mutanen da ake ce ma informant, masu ba da bayanai na sirri.
Masu ba da bayanai. Sirri, sirri.
Kowane ƙauye ne idan wani baƙo ya shigo, za ka ji an ce wane kaza a guri kaza, a kai a gurin mu fa mun ga wani baƙon mutum ya zo a gidan wane kaza.
Eh. Na'am.
Idan hakimin ko ai idan ko shi sarkin bai sani ba, ko dakacin bai sani ba, ko mai unguwan bai sani ba, labari ya je ya kai, sai ka je sai a kirawo hakimi, hakimi ya kira su, hakimi ya kira sai a ce a gidan wani akwai bako.
Sarki, eh.
Sai ka ji an je an ce yaushe wannan bakon ya zo, menene wani kaza wani, a ai dan uwana ne, ai kaza nawa ne, ai kaza nawa ne da sauransu.
Kaza, kaza, kaza. An san komai me ke tafiya.
So kaga abubuwa na tafiya inda ya kamata. Dakatan nan ana yin wannan security council meeting da su, jami'an tsaro ana yin security council da su.
So idan akwai ɗan abin da za a sha na ruwa, a ɗan biya ɗan bukatunsu na kuɗin mai da sauransu haka, ka gaya min yadda ba za a samu tsaro ba.
Buƙatu, eh. Kuma ci gaba ne dama.
Shin waɗannan 'yan ta'addan nan da suka zo suke rigima, duk wanda mun ga jajirtaccen ɗan ta'adda a Katsina da ya fito, mitin aka yi da shi a gaban jama'an nan suka shigo, suwaye ne je tadda? Hakimai ne.
Mu ce riƙaƙƙe za mu ce.
Riƙaƙƙe.
Yawa.
Ka gane ko?
Na'am.
Riƙaƙƙen ɗan ta'adda wa aka je ya zo ya tadda? Ya zo ya tadda waɗannan mutanen ne, ya zo hakiman nan ne da sauransu, kuma ya faɗi cewa ga damuwan da ake ciki, kuma an san shi, an san waye uban shi, an san waye uwansa, an san ɗan waye da sauransu haka.
Iyayen shi.
To duk me ya kawo wannan? Wallahi tallahi rashin ingancin shugabanci da jagoranci daga ƙaramin hukuma ne.
To sai mu dubi baya bayan nan.
Na'am.
Shugaban ƙasa ya ba da dama, kotun ƙoli ta ba da dama har gaba ɗaya kenan.
Na'am.
Kwanan ya zauna da gwamnonin ya kai ga ɓacin rai da takwarorin shi ma na APC rashin aiwatarwa. To ina gizo ke saƙa?
Inda girki ka ina tabbatar maka zalunci ne da su gwamnonin suka sa a gaba.
Tsakanin shugaban ƙasa da gwamnonin da rashin aiwatarwa.
Ai su suke handame kuɗin ƙananan hukumomin. Amma alhamdulillahi mu yanzu hankalinmu a kwance.
Akwai ce.
Saboda me? Saboda duk kwaban da ya shigo ƙaramin hukuma mun san ko nawa ne yake shiga kowace ƙaramin hukuma, ko nawa ne yake zuwa kowane jiha na ƙaramin hukuma. Gwamnan ya je ya ci, ciyaman na ƙaramin hukuma ya bari a ci, wallahi za su yi magana, wallahi za su biya, wallahi za su amayar da shi.
Haƙƙin mutane. Lokaci.
Dan ba za mu bari ba, za kuma mu nemi ba'asi, za kuma mu sa al'umman ƙasar nan, al'umman jiha na ko'ina su nemi ba'asi.
Na'am.
Wato wani lokacin a mu al'umman ƙasar nan muna da namu, za mu zauna ana ganin abu na faruwa sai mu sa ido, mu sa wa ido shugaban ƙasa a kan me kai waye?
Shi na da matakin shi da iyakan shi.
Shugaban ƙasa ne, kana da matakinsu, kana da wanda za su taka maka birki.
Iyakan shi.
Za mu zo gurin gwamna ne, a kai gwamnan waye ne kai, yaushe kake, mun fa san ka tun baka ma yi tunanin Allah ma bai taɓa sa maka tunanin ma za ka zama gwamnan ba.
Za ka samu wannan dama.
Ƙila da waninmu ne daga cikinmu ko kuma wasu sun riga ka, sannan mu barka kai ta mana ta'asa. To idan ciyaman na ƙaramin hukumar ne kuma wasu sun yi kafin kai, to ni su ma nake ji ma, saboda mu a lokacinmu cikin hukuncin Ubangiji duk da ba a kawo kuɗin an ba mu ba, amma sai da muka je EFCC kusan wajen so nawa ana neman ba'asin.
Abin dubawa ne. Na'am.
Ba wani abu ne, a taki ne ma mu da aka ba mu, ba kuɗin ba, tunda ba kuɗin ake ba mu ba, a'a an kawo taki, yaya muka yi muka raba shi, muka fito da kowa ya fito da nashi, ga yadda muka yi muka raba, ga waɗanda aka ba, ga waɗanda aka ba, ga waɗanda aka ba.
Aka raba.
Alhamdulillah wanda aka ba ya yi daidai, ya yi daidai, an wuce.
Dama shi ne tsarin kuma shi ake so.
Shine tsarin. To abin da ake zai wani in za ka zama, wato idan mutum na da hankali, duk abin da aka ce za akwai accountability kuma za a bincike ka, akwai ƙididdiga da za a yi maka.
Akwai ƙididdiga da za a yi.
To wani lokacin gwandama kar abin ya zo hannunka, ka gane ko? Saboda ka kwanta lafiya, ka zauna lafiya. Idan an zo an ce kaza ya shigo ƙaramin hukuman ka, yanzu ƙananan hukumomin nan za ka ga the list da ƙaramin hukuma take samu, sai ka ga ƙarshen ta kusan wajen miliyan 500 ne, mafi ƙarancin da ƙaramin hukuma take samu kenan a wata. To ka gaya min a ce miliyan 500 zai shiga ƙaramin hukuma, nawa ne, wani irin amfani ne, wani irin ci gaba ne zai iya kawo wannan?
Amfani zai yi. Shi ne abin duba.
To amma sai ka ga yanzu me ake na 50,000 ma, na miliyan 50 ma a ƙaramin hukuma.
To kaga wannan ankararwa ne kuma abin dubawa ne, kuma akwai buƙatar ya zamanto shiga sabon shekarar nan kafin a je ga zaɓe a ba su daman su na ganin kamar da kai bayani aiwatar da abin da ya dace.
Gwamnoni ne, kuma gwamnonin nan a tsarin mulki da kuma son shugabanci ɗin ya sa sun yi ƙarfi har wasu suna fin ƙarfin shugaban ƙasa.
Na'am.
Ka fahimta? Saboda haka idan al'umma ba su yi ma gwamnonin nan nasu kira da kakkausan murya ba, a kuma fito irin wannan gida naku na mai albarka Kuna ba da dama irin wannan da kuka bani, ana kira ga al'umma, ana kuma kira da ita gwamnatin, don ita gwamnatin nan ta riga ta sanya auduga a cikin kunnenta.
Murya.
Duk wani abin da ya shafi talaka ba ji take ba.
Kuma talakawan su suna nan.
Talakawan kuma suna sauraron su. To ya kamata mu ɗauki ganga mai ƙara, in ma garwa ne za mu koma wanda ba za ta fashe ba, mu zo mu buga da garwa da ƙarfe, mu dinga kaɗa musu.
Mafita ake nema, eh.
In ba sa ji ta kunninsu, to za su ji ta cikin jikinsu.
Lokaci ne.
To shine zai sanya su zo. In kuma ya gagara, mu sa ƙuri'anmu, mu yi haƙurin shekara, watanni nawa ne ya rage? Duk bai wuce wata 14 ba.
Tun da an shiga sabon shekara.
Kawai ku zo ku sa ƙuri'a ku cire su.
Shekarar ƙarshe.
Iyaka kenan.
To Allah mana jagora. Sirrin siyasa a yau kenan da ake tare da mu, tare da Honorable Umar Ibrahim Raƙumi. Mun ɗauko batutuwa, akwai batutuwan da dama tunda ya shafi siyasan da kuma halin da aka tsinci a cikin mu. Dai buƙatar mu shine al'umma su san inda aka dosa kuma a bi doka da tsari na ƙasa daga nan an samu mafita baki ɗaya. To kafin mu ɗora, ina jin za mu ratse, za mu amshi wannan saƙo, Allah bashi idan muka dawo sai mu ɗora.
Siyasa a yau.
Siyasa a yau. Siyasa a yau.
Haka yake, saurari shirin siyasa a yau na tashar DITV Alheri Radio a kan mita 97.7 daga ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 11 cir, tare da mai gabatarwa Haruna Ibrahim Nasarawa. Duniya labari, a'a ba duniya ba ce labari, abin da ke cikinta shine labari. To saurari wannan shirin na siyasa a yau, shirin da ya ƙunshi siyasa kai har ma da al'amuran yau da kullun na jama'a. Ina aka dosa, me ke faruwa a siyasa, shin daɓe ya jima kuba ko kuma a'a an ji shiru mai kalangu ya faɗa rijiya, wai ma abin tambaya kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko kuma a'a, shin batar ba ta sake shuɗi, an gani a ƙasa ko dai kallo ya koma sama? Kar ku damu, duk amsar ku na a cikin wannan shirin na siyasa a yau na tashar DITV a duk ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11. Lallai abin nema ya samu, matan makaɗi ta haifi kalangu. Idan siyasa allo ce, to abin da ka rubuta shi zaka wanke. Idan siyasa tamkar tsalle ce, to a tafiya za a gane na kowa. Walƙiya ke tona asirin mai loma. Kai dai saurari shirin siyasa a yau na tashar DITV, kar ka sake a baka labari. Kuma ƙofa a buɗe take ga duk masu sha'awar shiga shirin na siyasa a yau domin tattauna abubuwan da suka shafi siyasa ko al'amuran yau da kullum, ko kuma a tallata ka da manufofinka, ba ma a jihar Kaduna kaɗai ba, ko ina a fafaɗin Najeriya. Washin ta ina ne ake kwama talar kwaɓi a siyasa? Kai dai saurari shirin siyasa a yau na tashar DITV.
Siyasa a yau.
Siyasa a yau. Siyasa a yau.
DITV Kaduna Alheri Radio. Haske na farin wata mai haskaka duniya.
Tashar DITV Alheri Radio Kaduna na sanar da ɗimbin masu kallonta a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat cewar za ta canza mitar da ake kama ta a kan decoder na NigComSat ko free to air sakamakon gyare-gyare da inganta tashoshin talabijin da ke kan tauraron ɗan Adam na NigComSat. Daga ranar Laraba 24 ga watan nan na Disambar shekara ta 2025 za ku riƙa kama tashar DITV ne akan sabon frequency na 12654.70, wato 12654.70, da kuma lambar symbol rate akan 1670, wato 1670. Cikin sauƙi za ku iya lalubar tashar DITV akan decoder na NigComSat ko free to air akan sabon frequency ta na 12654.70 da lambar symbol rates 1670 daga ranar Laraba 24 ga watan nan na Disamba, ko kuma a tuntuɓi ƙwararru masu aikin satellite waɗanda za su taimaka muku lalubar tashar ta DITV akan sabon mitar ta. Kuma kuna iya tuntuɓar jami'ar tashar DITV Alheri Radio Kaduna domin ƙarin bayani akan waɗannan lambobin wayar: 08161622137 ko kuma 07037758762. Sanarwa daga hukumar gidan talabijin da rediyo na DITV Alheri Radio Kaduna.
To madalla, barkamu da dawowa. Kamar da aka ji, kai tsaye muna tare da Honorable Umar Ibrahim Raƙumi, babban sakatare na jam'iyyar Labour Party na ƙasa baki ɗaya, a cikin shirin siyasa a yau, yau sabon shekara bisa waye da muke. Bari mu dubi a shekarar baya an yi babban rashi na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya jajirce wajen a haɗaka, kuma ta haɗakan ya samu ya ci, duk da an kai goro an kai mari, ya yi so ɗaya, ya yi so biyu. Allah sa dai kafin ya bar duniya kuma ya yi, an ga kuma abin da aka yi shekara 8. Za mu dubi kuma haɗakar da aka cimma nasara da kuma yadda aka samu kuma ADC a shekarar baya a yanzu. To kana ganin, farko bari mu fara da shi mutuwar shugaban Muhammadu Buhari, me ya haifar a ƙasa, sannan kuma sai mu zo batun haɗakan.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi mai girma shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya yi hidimomin siyasansa, ya jajirce har Allah ya sa ya samu dama, tunda Allah ya ƙaddarta cewa zai yi shugaban ƙasa, to har Allah ya bashi wannan daman ya tabbata. To, ba daɗi a yi maganan mutum bayan ya mutu, amma kuma duk wanda ya miƙa ma al'umma ragaman a al'amuransa, to ba mutuwa kai ba, ko me kai, sai an yi magana a
Ragama. Akwai abin da ya fi mutuwa?
Idan akwai abin da ya fi mutuwa, idan ka yi, wallahi sai an yi magananka.
To.
To imma alkhairi, wallahi za a faɗa a kanka. Imma akasin hakan kai, wallahi za a yi magana a kanka. To al'umma da dama suna maganan ba su ji daɗin mulkinsa ba, saboda ƙila kyakkyawan zaton da aka yi masa, ana zaton wuta a Maƙera ne, to kai ma a sha sai aka same ta ba inda ake buƙata ba, ko kuma a inda ake zato ba.
Maƙera.
Kamar da yadda na ce, ba abin a yi bibiyan Abin nashin da ya yi ba ne.
wasu abubuwa ba. Ina sai da mu dubi
Amma dai ƙasan dai, ina so in tabbatar maka shekara 8 ɗin da ya yi, ita ne ta haifar mana da halin da muke ciki. Tunda kowa ya sa ran a matsayin shi na tsohon soja janar, a matsayinsa na tsohon head of state a mulkin soja, a matsayinsa na shugaban ƙasa da ya zo ya hau kai, wanda kuma ya samu dama ya san Najeriya a lokacin mulkin shugaban ƙasa Janar Sani Abacha, ba wanda zai zaci cewan a shekarunsa zai zo ya samu ya riƙe ƙasar nan irin yadda ya riƙe ta, irin riƙon sakainan kashin da aka yi ma ƙasar.
Duk da wasu na cewa shi ne inganta noma ga kuma hanyoyi.
Da Allah ka bar wannan magana.
noma Kuma manoma suka haɓaka.
Yallaɓai, Ina so in tabbatar maka, ban so, ina ce ina so in maka overall ne.
a wannan lokaci.
Wani manomi ne zai ce wai ya samu wani ingancin noma?
A buɗe mai ido.
A ina an buɗe mashi ido? Da me? A'a, da me aka yi, da me? Malam, fundamental abin da ya kamata a kula da shi a lokacin nan da ya kamata shugaban ƙasa Buhari ya shine tsaro. Ya kasance an ya killace ƙasar nan, an tsara ƙasar nan, 'yan ƙasar nan gabaki ɗaya, duk wani wanda yake kawo ma ƙasar nan barazana na cikin gida da na waje, a ce Janar Buhari ya yi maganin shi.
To abin da yawa.
Idan ana son a lokacin nan, idan Buhari ya ce duk 'yan ƙasar nan daga ɗan shekara 25 zuwa shekara 35 su fito su sa rigan soja ko su fito su je as volunteer, su je gurin yaƙi, wallahi tallahi za su fito.
Taimakawa.
Za su fito saboda irin yadda aka yi san shi ya zo ne with a high expectation, akwai kuma popular votes, ka gane ko?
Ba zato ba An nema, an nema.
An nema, an nema, an abu.
Allah ya bayar.
To, sai ba a samu haka ba. Alhamdulillah, ya yi ya gama, aka shigo mana da shi wannan wanda yake
yake kai yanzu.
Idan ka ga lokacin da shi bawan Allah nan ya shigo, shi kuma Tinubun, irin tsananin da aka sa 'yan ƙasa, aka canza kuɗi, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, wahalhalun da aka sha kafin ma wannan ta zo. To saboda haka wannan wahalan fa da muke sha a yanzu nafila ne fa.
To ina daɗin? Ba wani daɗi, ba za a rasa daɗi ba.
Ai ba a yi shirin
Wani ci gaba da ko ɗan ya yake.
Shi ai daɗin abin shi ne.
Yawa, eh.
Mu musulmai ne, kuma Allah ya yi alkawari, ya ce fa inna ma al'usri yusra, inna ma al'usri yusra.
Yusra.
Duk wani tsanani yana tare da sauƙi.
Sauƙi na tafi.
Idan kuma tsananin ya kai tsanani, to lokacin sauƙin zai zo maka. Shi sa ko ciwo ne idan ya yi zafin ya yi wa kaga ji ciwon yana dan maka haka, yana haka, to akwai sauƙi. To wannan sauƙin an faɗa maka ne don a sa maka hope cewan eh, akwai sauƙi.
Sa maka fata, eh.
Ana maka fata ka yarda da Allah, ka yarda sauƙi zai zo. To daga lokacin da ya fara ƙauƙau, in ciwon kai ne ma, sai ka je bari in je in ɗauko in samu Panadol.
A ɗan a samu sauƙi.
Kana ɗaukan Panadol ka sha, shikenan, sai kaga kuma ka warke. To simple, duk da dai ba malami ba ne ni, to dan dai abin da yake tsananin sauƙi in ya zo, to lokacin nan sauƙin tsanani in ya shigo, to lokacin so wannan tsantsan da muke ciki, wallahi tallahi sauƙi na nan zuwa.
Abu ne da sauƙi, abin da aka iya shi za a Haka ake fata dama.
Ai ba su ne suka halice mu ba, mu kuma bayan Allah ne.
Kuma duk jam'iyyar da take tafiya APC, yadda aka samu haɗakan ma yanzu kuma har take mulki na biyu.
Mu zo maganan siyasa tunda ita kake so.
Eh, na'am.
Wannan abin da kage dambarwan da kage yake faruwa a fagen siyasa na ƙasar nan. To bari in ce dai, a duk wanda ya ɗauki loman da ba nashi ba ya saka ta a bakinsa ya haɗiye, to zai amayar da ita.
Ba nashi ba.
Duk wanda ya ɗauki loman da ba nashi ba ya saka a bakinsa kuma ya haɗiye, suna tabbatar maka ba kashin shi zai yi ba, ba kashin shi zai yi ba, amayar da shi zai yi.
Bai riga shiga can ciki, eh.
Ai ba zai narke ba.
Zai narke ba.
Abin da yake faruwa kenan. Kuma rashin aƙida da tawali'u shi ya kawo mu abin da ya sa kaga 'yan siyasan nan sai ka ga mutum tur ya koma wancan, so nan ya koma.
Ya sauya sheƙa.
In ka kalli irin tashin da suke yi, ina suke zuwa?
Eh.
Tashi ne suke zuwa su nemi gurin da za su samu abin da za su tsotsa. Ba su gajiya da tarawa, ba su gajiya da samu.
Al'umma kuma na da yawa.
Al'umma kuma suna nan, ba wanda yake ake ba kuma al'umman ake samowan a kawo ma ba.
Kowa na jira.
A'a, ana tarawa ne, ana narkawa, ana dankarawa da sauransu haka.
Sai a hankali, eh.
To shi sa zaka ga duk abin da suke tarawan ba su ƙoshi da shi. Nan da watanni 3 za ka ga wani abu da zai faru a harkan siyasan ƙasar nan.
Faru.
Yanzu duk abin da muke kallo kamar wani majigi ne, wasan kwaikwayo ne wanda yake an riga an yi, akwai darakta
Mai ba da umarni.
masu ba da umarni.
Masu juya.
To mai hankali wanda ya san abin da yake yi a harkan, ya kuma san tarihin baya
Na'am. Yana bibiya.
na abin da yake faruwa a harkan siyasa, ya kuma san kowaye kowa.
Na'am.
A dai shekarunmu da irin faman da muka yi na siyasa, ba mu fito fili mun nuna kanmu mun yi alfahari ba, amma daidai gwargwaro mun tsaya a baya muna kallo.
Na'am. Ba daɗi. Na'am.
Kuma tsayuwan da muka yi a bayan muna kallon, sai Allah ya sa duk inda muka yi muna cin nasara. Ba wani abu ya kawo haka ba illa saboda muna yi mun tsarkake zuciyarmu ne, mun kuma sa Allah a gaba.
Mun sa Allah a gaba. Shikenan.
To shi sa aka ga kuma waɗanda suke ganin wayansu ne da dabaransu take kai su, to sai kaga suna ta tsilla-tsillan, kuma suna nan suna cikin tashin hankali.
Na'am. Ko ƙila ba su sauraron al'ummarsu ne, ko kuma babu umarni daga al'ummarsu da suka zaɓa ƙila. Ko ƙila ra'ayin kansu.
Ai dama ba al'umman ne ke gabansu ba.
Ba wai al'umman ne a gabansu ba, mu da yake al'umman ne ke gabanmu, to shi sa muke tare da su.
Wasu suka zaɓe su.
Muna tare da su, mun yi haƙuri. Ba gwamnati ne mu a gabanmu ba, mu al'umman ne a gabanmu, don mun san kullum lahumma malikul mulku ne.
Cutar mulkar mashi.
Tunda dai a hannun mai shi ne, in ya zo zai ba da.
Dama akwai hujja,
Ko ba ka gane ba? In ko ya zo zai ba mu, baka isa ba ne ka hana ya ba mu.
Na'am. Lokaci ne.
Wallahi lokaci ne, kuma lokacin ba shi a hannunka.
Kai dai kawai ta ɗaukar darasi.
Ni ma lokacin ba shi a hannuna, jira ne nawa da haƙurin wannan jira ɗin, amma kuma ka nema. To duk abin da za mu nema ba da salan Ubangiji ba, to mu ba ma sa kan ma ciki.
Na'am.
Duk abin da za mu je mu nemo ba da tunanin za mu taimaka ma al'umma ba ne, to mu ba mu da shi ciki.
Al'ummar ƙasa.
In ko dan son zuciyarmu ne, to mun gode ma Allah, Allah ya ba mu abin da zuciyarmu ta wadata da shi.
To kaga wannan muhimmin abu ne da ya kamata a ce an duba kenan.
To ba a dubawa.
Da fata alheri.
To ba wa'azi ne na zo yi ba, na zo ne in yi fashin baki akan harkan siyasa.
A ƙasa kenan. Eh, ga sha da samun jam'iyyu.
Wannan shirlacillan da kaga ake yi, wannan ya zo a shigo, ai ba wani canza sheƙa, ana shiga cikin sheƙa ne.
Sauya sheƙa. Duk da wasu ana musu alƙawura ne.
Ni dai ban sani ba.
Eh, yadda abin ke ɗaya daga cikin hujjan.
Amma dai abin da suke faɗe wannan kuma daban nasu, amma ni na san cewan wato kurakurai ne suka faru a matsayina na shugaban jam'iyya, wanda yake kuma a cikin jam'iyyar nake gudanar da al'amura na.
Eh. Na'am. Na'am, babban sakatare.
Na san abin da yake faruwa. Wato akwai matsaloli da suka shafi sakaci na jam'iyyu na su haɗa kansu.
Na'am, su kansu.
Matsalolin cikin gida, kamar mu a jam'iyyar Labour Party, rigiman da tsohon ɗan takararmu ya haifar mana, wanda yake son zuciya ne ta sa ya haifar da wannan rigiman, Peter Obi, wanda yake yanzu Ubangiji Allah ya sahale mana shi ya tafi ya koma wani ɓangaren.
Na'am. Wane kenan? Yanda an ce yawa dama ana ta raɗe raɗi, to gashi ya tabbatar yanzu.
Abin da muke ta addu'a kenan, kuma abin da muka dage kenan, muka tsaya muka tabbatar cewa a'a, idan kana tunanin za ka kawo wani son iyawa ne ko kuma isa, mun baka tikiti, mun baka goyon baya, mun yi tallanka, duk wani abin da za a faɗa na kirki a kanka mun faɗa.
Na'am. Lokaci guda kuma
Duk da mutane sun zo suna a ƙalubalantar mu akan halinka, ba abin da muke gani shine kai ɗin ba.
Da siyasan kenan dama.
Amma saboda mutanen da ka kawo, ai mu kamar mu a nan wajejen, duk wanda ya yi Peter Obi, ai ya yi shi saboda Datti ne.
Mataimakinsa wanda ya ke mataimakinsa.
Yawwa, mun ɗauko muka kawo Datti muka sa shi a cikin tafiyan cewan don me? Don ya ƙara sawa can ko ba komai dai, idan kana da mataimaki wanda yake da asali, yake kuma da aƙida mai kyau, wanda yake an san shi ya fito daga cikin daga gida ne na babban gida.
Zama to abu ya balance. Babban gida.
To kaga al'amari ne wanda yake za mu zauna mu gani cewan sai mu taimaka. To ko ba mu yi dan shi ba Obi, to muna yi dan mun yi Datti, mun yi Datti.
Amma yadda sakamakon ya nuna a wancan zaɓen, Labour Party ta ji daɗi kuma ta gamsu saboda yadda ta karɓu, amma kuma fitar shi kuma yanzu kuma ana a wancan lokaci, eh.
Ai ina so ka kana ina so ka sani, ka fahimta ko?
Da eh.
Ai da ba wani guri yake ba.
Na'am.
Ai da PDP ne yayi, da kuma shi da wa, da Atiku, me ta kai musu? Amma da ya taso shi shi kaɗai ya zo Labour Party, shi gida yana da wani abu, jam'iyya tana da wani abu, mutane abin da ba su sani ba kenan. Kaga jam'iyyar Labour Party to tana da abin da ake ce ma brand, wato tana da suna. Babban abin da za a yi shine a ga wane ne ya fito yake takara a cikinta. Wasu da yawa a nan arewa sun ƙi yin Labour Party ne don Peter Obi ne ɗan takaranta.
Saboda wani dalili can nasu.
Kai ma ka san dalilin, ni ma na san dalilin. Mutane da yawa za mu san kai Alhaji Umaru ba koko da ɗan mu ɗan takararmu ba za mu yi shi ba.
Ko kuma dalilin fitowar shi kuma ya sa an samu wasu kujeru a majalisar dattawa bisa eh.
A'a, wannan ai inda aka samu kujerun kenan, daga guraren da aka samu kujerun, duk inda aka samu kujerun, dalilin da yasa kai da ni da yawancin su waɗanda mutanen da muke magana a kansu ɗin yanzu suka ƙi yin shi ɗin, dalilin da yasa waɗancan ɗin suka samu waɗannan kujerun kenan.
Na'am. Siyasa kenan.
To haka siyasa take.
So duk mutumin da ba zai iya haɗa kan ƙasar nan gabaki ɗaya ba, ta addini, ta ƙabilanci, ka gane ko, da kuma ɗauko da talaka da mai arziki ya kawo su, ya haɗa su guri ɗaya, sa su a wani sikelin da yake za su amince da shi, su samu wannan amintan da shi, to yana da matsalan zama shugaban ƙasa.
Sikeli za a auna. Amma ya kuka ji da aka ba da ainihin sanarwa ya fita kuma ya koma ADC?
Wallahi tallahi ba wani abin da muka ji, ni kamar ni daɗi ma na ji.
Tunda kai da babban sakatare, eh.
Kamar ni daɗi na ji, don mutumin da yake adawa da kai, mutumin da yake da adawa da kai, yake da adawa da shugabancinka, yake da adawa jam'iyyanka, akan cewa sai ya kashe jam'iyyan, sai ya karya ta, a to me amfanin shi ya ci gaba da zama a wannan guri?
To.
Inda ma bai tafi ba, wallahi tallahi 1 ga watan nan, 4 ga wata, billahi lizi la ilaha illa za mu kore shi.
Ko akwai matakai dama. Kuna jira ne.
Wallahi tallahi duk sun cika.
To.
Duk wasu shika-shikan da za mu kore shi daga jam'iyyar sun riga sun gama cika. Da 31 ɗin nan bai ce ya fita ba, wallahi sun matallahi 4 ga cikin wannan satin da za mu shiga na wannan abu, billahi zila za mu expel din shi.
Na'am. To ya riga ya tsallake kuma ya nuna.
Saboda shika-shikan sun yi toshi da ya gano haka ne, shi ne suka yi sauri suka ce yayi wuf ya fita.
Na'am.
To kaga ba ruwanmu.
Kuma ya umarci magoya bayansa su ma su bi shi su koma ADC.
Wannan ya rage nasu, mu ma mun umurci magoya bayan namu su dawo, wani kuma zai zo ya yi takarar shugaban ƙasa, kuma zai umurci nashi magoyan bayan su dawo su zo su yi tafiya.
To. Kuma ba wani gibi da aka rasa misali ne.
Wani a'a, saurara ka ji. Ai shi gibi da ake samu na siyasa, ko da wuta ne ta zo ta ƙona maka a wani guri a jikin gidanka, za ka tabbatar da cewan an samu huji. To amma hujin nan shine za ka iya liƙe shi ko ba zai liƙu ba. To amma mun riga mun yaɓe gurin, mun ma simince shi, ba mu ma sani ba.
Akwai abin liƙewa.
Amma za ka ga abin da zai faru a inda ya koma ɗin.
Ita kuma ADC kenan.
Shin menene yake magana?
Tunda yanzu ita take haskawa yanzu.
To wace harka a ina take haska, take haska?
Tunda yanzu a shekarar baya ita ce jam'iyyar ADC da aka shigo aka ƙara inganta ta.
Ka yi haƙuri, yallaɓai, ka yi haƙuri, saurin me kake?
Na'am.
Wallahi suna haskawa ta ina? ADC.
An irin zirga-zirgar da ke shiga.
In ba a nan ba, idan ba a nan ba, jihar Kaduna, wanda inda Nasiru, gwamna, tsohon gwamna Nasiru, tsohon gwamna ya zo ya dan samu wasu daga cikin tsofin kwamishinoninsa ya kawo su, waɗanda yake in ka je ka same su a guraren da suke harkan siyasan, me za su yi?
Tsohon gwamna. Aka ja su. Su Atiku, David Mark, su Rotimi Amaechi da sauransu duka su.
Saurara ka ji.
Na'am.
Duka me Peter Obi ya ce musu? Barayi.
Kalmar ba daɗi.
Abin da ya kira su kenan.
Ya ce kalmar ba daɗi.
Ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, su suka kashe ƙasar nan, su suka yi kaza, su suka yi kaza, su suka yi kaza, su suka yi kaza. Ya koma gidan kurayen.
Za a haɗu. To ko kuma na'am.
An sade za ka shi za mu gani nan da shi sa na ce nan da wata 3 fim ɗin zai fito fili, za ka fara ganin daraktocin.
Kai dama tunda yanzu aka fara dama, yanzu aka shiga dama. Eh, yanzu aka shiga. Kuma yanzu kallo ya koma jam'iyyar Labour tunda a ji me za ku fitar. Yawwa, kallon yanzu kallon siyasar na jam'iyyu yanzu ya koma.
Yawwa, Allah shi maka albarka. Yanzu siyasan ta dawo, yanzu ina tabbatar maka jam'iyyar Labour Party ita za ta zama wata sabuwar amarya ce a fuskan siyasan ƙasar nan. Kuma ina tabbatar maka tana da zawarawa da yawa
To.
waɗanda suke so. Kuma mu muna nan muna ta kiraye-kiraye, kamar Obi ya tafi. Muna da wanda yake ya mashi mataimaki.
Mataimaki.
Me zai hana ya fito ya zo ya ce zai takarar nan? Muna nan muna roƙon shi, ni ina ɗaya daga cikin wanda suke roƙon shi
Ba laifi ba ne.
ya zo yi. To ka gaya min, a ce yau Datti ya fito ya ce zai yi takarar shugaban ƙasa a Labour Party. Akwai wani gurbi, akwai wani gibi da Obi ya bari?
Wannan sai mun duba, sai mun gani.
A'a, ina so in sanar da kai akwai wani gibi. Mu gaba ta kai mu.
Gobe titi a Jos.
Saboda ina so ka sani, idan dai ba a ƙasan Inyamurai ba, babu wani bamban, babu inda za ka sa Datti da Obi a sikeli ɗaya.
Na'am. Misali.
A siyasa dai, a siyasance. Bar Obi kila yana da kuɗi, bar Obi kila mutanensu da yake su can suna da wannan siyasa ta ƙabilanci. Ka fahimta? To amma a halin da ake ciki a yanzu, Datti yaro ne, kuma alhamdulillah Allah ya mai nasibi, kuma ya san siyasa.
Na'am.
Ka fahimta ko?
Dattijo matashi,
Daidai gwargwado kuma matashi ne. Saboda haka aka ga hidima da gashi nan harka ne za a zo a yi.
Na san sauran bayanai na san za ku fitar nan gaba.
Za a fitar nan, a'a, in ya ce zai yi din kenan. Idan ya fito ya ce zai yi, to daga nan ne kuma za mu iya fito da wasu bayanan masu kyau.
Dama shi ake jira.
Amma ina so dai ni ina ɗaya daga cikin mutanen da suke lallashin shi akan cewa yanzu kuma alhamdulillahi ya nuna yana tare da jam'iyya tun lokacin da Obin ya fito yake son ya barrance ma jam'iyyan, ya nuna mana cewa yana tare da mu, mun yi taro da dama da shi, kuma daidai gwargwado yana iyakan ƙoƙarin shi yana ba jam'iyyan goyon baya da gudunmawa akan dai mu zauna a ci gaba da zama.
Yana da kyau dama.
To wannan tare-tare da ake yi shi sa kaga mun dage, mun nace, mun jajirce, ba mu bari a jam'iyyar ta mutu ba.
Shikenan, illa iyaka.
Kamar yadda kaga yanzu ai kusan PDP kusan a sume take yanzu.
To yadda muke ji kuke cewa.
Ai suma, ai mu ma mun suman ne. Ai ciwon da ya same ka, ka gane ko?
Za a farfaɗo.
Ai in ka ga an ce alaman hauka shine ka fara tsitar da miyo an ji Bahaushe kenan.
Ba daɗi.
To an fitar da list na 'yan takarar gwamna, an ce babu na PDP. To a siyasance ai jam'iyya ta fara suma ne. Rigima za a yi ta yi, mun yi wannan, mun tafi har Supreme Court muka je.
Kotun koli.
Har kotun koli muka je, har Allah da ya taimake mu muka zagayo, muka zagayo dai Allah ya warware mana wannan ana. Duk da su sun fi mu kuɗi, sun fi mu daɗewa a harkar siyasa, sun fi mu manya.
To kullum ana ta maganar kuɗi, kuɗi shi ke siyasa a Najeriya?
Ai shine ai.
Ba jajircewa ko kuma ƙwarewa.
A karan Idan ba ka da kuɗi, to kar ka zo neman mulki. Ai ba siyasa ba ce. Siyasa daban, neman mulki daban. Idan ba ka da kuɗi, to kar ka zo neman mulki. To kuma alhamdulillah kowa zai iya gaya maka cewa ni ɗin nan tsohon ɗan PDP ne. A ƙarƙashin ta ne na yi ciyaman na local government. To iri-iri na suna nan da su da yawa. Amma kuma ina ta kai su, ina ta kai jam'iyyar?
To abubuwan suna da yawa.
Har ta zo ta same su akan inda suke ɗin yanzu. To saboda haka shi sa na ce fim ɗin yana da kyau. Daraktocin ne sun yi yawa.
Lokacin nunawa ne ake. Tunda ana ta shirye-shirye yanzu.
Daraktocin ne sun yi yawa. To idan darakta ya yi yawa, In darakta ya yi yawa a fim, ni ɗin nan ina ɗaya daga cikin daraktocin.
Duk ɗaya ke nema, eh.
So ana gama na ɓangaren fim ɗin zan zo sai in fara nuna muku.
Ya zamanto gaskiya.
Yawa, abin da Nasu kenan, zan ce a'a, ga wannan actor ɗin ga abin da yake yi.
gaskata. To Allah mana jagora. Akwai abubuwa da dama wanda za mu yi waiwaye, ana ta batun haraji ɗin nan, batun tsaro, wanda a farko dama ka yi shimfiɗa, wasu ƙasashe za su zo su yi kutse, ya kai ga an sami hare-hare. To kusan saboda yanayin lokaci, insha Allah, tunda yanzu aka fara, za mu ɗora bisa abubuwan. Amma a ƙarshe, ka fatan ka ga Najeriya, me fatan ka kuma me burin ka kai kanka a wannan ƙasa, gashi ana sabon shekara?
To alhamdulillah, kamar yadda na fara ta farko, fatan mu dai ga Najeriya mu ƙara samun zaman lafiya. 'Yan Najeriya su samu ingancin shugabanci da walwala na rayuwa da kuma ingancin rayuwa ɗin. Shugabanni fatanmu Ubangiji Allah ya ba su ikon yi mana adalci da kuma ɗauke nauyin, kar su ɗauka wai an tura su Abuja ne su je su yi sharholiya. Ko da yake ni a kullum ina ganin babban masu laifi a rashin lalacewan da taɓarɓarewan shugabanci a ƙasar nan shine 'yan majalisun da muke turawa. Su ne, because su ne za su iya ce ma gwamnati a'a tsaya, su taka ma shugaban ƙasa birki. To ba sa taka mashi birki. Saboda me? Saboda kwaɗayinsu da kuma ba wai al'umma ne. Saboda haka ina kira ga 'yan Najeriya su zaɓi shugabanni dattijai na gari waɗanda yake suna da dama. Wannan gurin ba wai gurin guri ne na yara da na yawa na zuwa a yi kaiwa da komowa. A'a, guri ne da ake cewa akwai majalisa ma da yake ana ce majalisar dattijai. To in ka kai wanda yake ba dattijo ba ne gurin nan, ba za ka sami yadda kake so ba.
Kuma kila yana da cikin burin ka kila.
Alhamdulillahi, al'umma suna ta kira in zo, to alhamdulillahi kuma na ansa wannan kiran. So muna fatan in lokaci yayi, to za mu fito da kanmu mu nuna, mu kuma nemi sahalewan al'umma. Idan Allah ya taimake mu, muna da rabon mu je gurin nan, za mu je kuma za mu inganta wakilci, kuma al'umma za su samu biyan buƙata da yardan Ubangiji. Amma matsalan da muke da shi, Allah ya kawo mana, sahale mana da ya kawo mana sauƙin tsaro ɗin nan. Shugaban ƙasa Tinubu Tabbatar ya zo ya warware matsalan da yake da shi ko damuwan da suke da shi da shi da Amerika da sauransu, don su kar mu yadda mu bari Amerika su sa takalman su a cikin ƙasar A sharri ne, ba alheri ba ne.
nan. To muna godiya a babban sakatare kenan na jam'iyyar Labour na ƙasa, Umar Ibrahim Raƙumi, domin haɗin kanmu a kodi shi shine samun nasarar ci gaban na ƙasa da kuma aikace aikacen da aka sa gaba. Wanda da kuma haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na yau na siyasa a yau, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ni Abdullahi Abbas Kaura na gabatar da ke cewa mu zama lafiya.
Amin.